Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da wannan lokaci. A yau ma kamar yadda kuke gani mun zo muku da wani sabon platform ne wanda ga sunansa nan Dollar Bill. Wannan platform kamar yadda kuke gani dai sabo ne wanda ba su daɗe da fara yinsa ba, kuma shi ba shi da wannan withdrawal fee ɗin da dai sauran abubuwa. Tsarinsa gaskiya yana da kyau, wanda idan mutum yana da sha'awa, idan mun ajiye muku link mutum ya yi rijista kamar yadda aka saba, mutum zai sa phone number ɗinsa da kuma password ɗinsa na login password, sai kuma wannan passcode ɗin da za su ba shi, wannan patch ɗin nan. So da mutum ya sa ya yi rijista, ba shi da wani wahalar rijista, kawai zai kawo ka homepage ɗinsu kamar haka. So idan ya kawo ka, zai nuna ma wani ɗan box wanda zai ce ka yi downloading ɗin application ɗinsu. So idan mutum yana da ra'ayi sai ya downloading ɗin application ɗin, wanda dai kusan duk ɗaya ne. So amma da application ɗin zai ɗan fi daɗin amfani. So idan mutum ya yi rijista, yana yin rijista kamar yadda kuke gani, gashi nan ni ina da balance na 3,300, wanda idan mutum ya yi rijista zai ga sun bashi 800, wanda wannan 800 ɗin ita kanta mutum zai iya yin amfani da ita wajen yin oda, kuma zai rinƙa samun naira 20 20 kullum. So amma yadda abin yake, kamar yadda dai tsarin yake, bari mu shiga kowanne waɗannan abubuwan na ƙasa sai ku ga yadda abin yake. Kun ga nan dai home, a home muke, wanda shine idan mutum ya shigo nan home zai ga wannan abubuwan, sai kuma wannan order, sai wannan, sai kuma wannan mine ɗin nan. So yanzu kowanne za mu shige shi kamar yadda kuke gani. Wannan kun ga a cikin home muke, wanda idan mutum ya yi scrolling zai ga items ɗin nasu, wato akwai dollar bill one wanda 1,000 mutum zai sa, kuma in mutum ya sa 1,000 daily earning ɗinsa 200 ne kullum, wanda total mutum zai samu 3,000 kwana 15. Sai na 5,000 shi ma gashi nan, mutum ya duba zai ga tsarinsa. Sai na 10,000, sai na 30,000, sai na 50,000, sai na 100,000, ga su nan dai har zuwa guda takwas, wanda shine na 500,000. So kowanne dai iya kuɗin mutum iya shagalinsa, wanda mutum ya ga zai yi sai ya shiga. So sai abu na gaba, wannan gaban home ɗin nan ga wani guri nan da aka rubuta order. So gashi nan mun shiga wajen order ɗin, bari mu shiga ku ga yadda yake. So kun ga gurin order ɗin gashi nan already on da kuma wannan daily earning. To na 800 da suke bayarwa na bonus ɗin na 800 shine wanda nake a kai. Idan na bar shi na shiga, gashi nan in mutum zai shige shi, so kullum zai rinƙa samun naira 20, wanda shine nan gurin. Kun gan shi? Kun gani gashi nan order number da sign up da waye. Wannan sign up bonus ne wanda mutum in yi rijista za su bashi, gashi nan 800 kullum naira 20, wanda kun ga mutum ko mutum bai sa kuɗi ba zai iya yi wannan platform, kuma yana da daɗin amfani. Wanda ba su samu dacewa a Go Alpha ba za su iya yin wannan tunda kusan tafiyarsu ɗaya. Sai kuma wannan team, shi kuma gurin team shine mutum zai ga gurin referral ɗinsa da yadda earning ɗinsa yake na referral, wanda kun ga gashi nan akwai level 1, akwai level 2, akwai level 3, kamar da yadda sauran platform suke yi. Sai kuma abu na gaba inda aka rubuta mine ɗin nan. So a nan gurin shine kamar profile naka, wanda mutum zai ga gashi ta nan investing, abin da ka investing, nan kuma referral income ɗinka, in ka yi referral za ka rinƙa samun income, za ka gan shi a nan. Sai kuma nan total abin da kake da shi. Kun ga gashi nan ni ina da 3,300 a ciki. To sai kuma ƙasa ga wani guri nan coins, buy coins, sai kuma download app. In kana so kai downloading ɗin app ɗin za ka iya shiga ta nan. Sai referral link, sai my team, sai withdrawal, sai gurin bank card inda mutum zai shiga ya sa account number ɗinsa kamar yadda aka saba. Idan mutum ya sa account number ɗinsa, to da shi zai ringa withdraw, to account number da za a rinka tura ma in kai withdraw a shi za ka sa. Sai payment record, sai balance, ga sunan dai kamar yadda kuke gani. So yanzu so nake na nuna muku yadda mutum zai withdraw, tunda ina da kuɗi a ciki. Kun ga gashi nan ina da 3,300 a ciki, kuma withdraw ɗinsu zero fee ne. To bari mu shiga wajen withdraw. Kun gan shi nan, bari mu shiga wajen withdraw ku gani. So gashi nan na taɓa withdraw.
So gashi nan ya buɗe mun kamar yadda kuke gani. Kun ga processing time ɗinsu 7 times 24, wato 724 kenan. Sannan minimum withdrawal 1000 ne. Sannan kuma arrival time ɗinsu within 24 hours, wato idan kai withdraw within 24 hours zai zo. Sai kuma fee ɗinsu kun gani none. So kun gani, ba kamar na kwanaki bane da muka kawo muku wanda suna da wannan, so suna da withdrawal fee wajen 19%. To kun ga wannan is zero. To sai kuma ga gurin nan da aka rubuta wajen withdraw. So yanzu so nake na yi withdraw na kamar 2,000 haka mu gani. So gashi nan na taɓa wajen withdraw now. So gashi nan na shiga wajen withdraw now. A nan gurin sai na tafa abin da nake so ne withdraw. Gashi nan na rubuta 2000. So bari na taɓa withdraw now. So kamar da kuke gani, gashi nan "We have place your withdrawal under review, please wait for" wannan. So kun gani, withdraw din su ba shi da wani wahala, kamar dai kusan na Go Alpha ne. Kun gani, gashi nan na riga na yi withdraw. So yanzu insha Allah within, ba sai ya kai 24 hour din ba, kawai sun dai rubuta ne, amma Allah ya kafin 24 hours za ku ga wannan ɗina ya shigo. In Allah da in ya shigo zan nuna muku. Sai kuma nan gurin ga wani guri na balance record, bari mu shige shi mu gani. So kun ga gashi nan withdraw ɗin da nai, ga na sign up bonus ɗina, sannan kuma ga balance ɗina 25 da nasa. So kun gani, gashi nan. Kun ga yanzu ga shi nan, ga balance ɗina nan. Kun ga abin da balance ɗina ya dawo. Da ina da 3,300, yanzu ina da 1,300 tunda na tura withdraw na 2,000. So insha Allahu idan ya shigo zan ƙara nuna muku yadda abin yake, sannan kuma zan yi bidiyo akan sauran yadda mutum zai sa bank card ɗin da kuma yadda mutum zai yi recharging a shi na level ɗin da yake so. So a nan za mu dakata da bidiyon kamar da yadda aka saba. Idan akwai wani abu, insha Allah za mu ƙara yi muku bidiyo a kai. Sannan kuma muna roƙon ku, idan mutum sabo ne a wannan channel tamu mai albarka, ya daure ya mana subscribing, sannan ya taɓa mana ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu, sannan a yi mana liking na wannan bidiyo saboda liking yana ƙara mana ƙwarin gwiwa sosai. Mun gode.